Mutumin da in ka duba duk wannan mukamin da abin da yi kwata-kwata magana kake ta shekara 20 zuwa 25 zuwa 30. Mutumin da bai da miliyan 10 shekara 30, amma yanzu bai san adadin kadararsa ba. Gidan da yake ciki ina waye santa?
Ya ce bai san adadin kadararsa ba.
Allah bai sani ba. Haka kurin sai wanda yake mai suna ja ko gafiya ko bera sai kuma ya zo ya gaya wa ɗan ƙaramin bera, babban bera. Ka san irin katon beran nan wanda ake cewa a ƙauye muke kiran sunansa ne dinka. Sai beran dinka kuma sai ya samu ɗan ƙanƙanan bera, ɗan ƙiri, sai ya ce da kai kayi kaza. To mu irin wannan ita ce ba ma so.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna kuma jaddada godiyanmu ga jagororinmu, musamman mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkanin shugabanni da dukkanin wani masu ruwa da tsaki na jam'iyya da masoya da magoya baya da ma waɗanda ba siyasa suke ba kuma suna da goyon baya da addu'o'i da ake bisa jagoranci da kuma dama da Allah ya bamu. Zan ansa maka tambaya ta farko kafin in shiga ta biyu. Abin da ya sa aka ji ni shiru, duk abin da ya faru lokacin da aka yi ta cece kuce, lokacin da ake ganin dama tarbiyya ta ni ban cika tanka abu ba sai na ga cewar an zo da wani abu na tawili. Tun lokacin da aka ce an bayyana shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna, aka yi abubuwa marasa daɗi. Na ɗauka cewar daga kan jagoransu Kwankwaso, tsohon sanata, tsohon gwamna, na ɗauka za su yi addu'o'i, domin idan ka sami nasara ko ta halak ko ta haram, za ka nuna al'umma cewar godiya ga Allah. Kuma in ka nuna ko da ta gangance, to kuma sai kai ƙoƙari ka ja al'umma. Amma dai abin takaici a wannan lokaci sai na ga kuma cewar abin da suka riƙa faɗa kafin yaƙin neman zaɓe, na ɗauka harkar mu ce irin ta siyasa, harka ce wadda za a yi ta a nutse, harka ce wadda in ka gama duk abin da ka faɗa in Allah ya baka, to kuma za ka tsaya ka rungumi jama'a da kowa da kowa naka ne domin ka zama shugaba. Sai muka ga cewar daga ran da aka ce an faɗa, an farfasa gidajen mutane, an abubuwa marasa daɗi, an ci mutunci, an yi waye. A'a, aka yi wata 3 kullum ana ta maganganu. Kafin rantsuwa muka ga cewa dai abin nan da gaske ake, muka fito aka yi ta cece kuce, domin babu wanda muke shayi ko muke tsoro, 'yan Kano ne mu, kuma kowa ya yi mulki, ka yi ka tafi, wanda ma bai zo ba ma zai zo ya yi ya tafi. To abin da ya sa bayan an gama wannan, daga kan jagoran Kwankwasiya a kullum in garin Allah iwaye, idan ba su zagi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shugaban jam'iyya, to ba za su iya yin bacci ba. Duk girman ɗan Kwankwasiya burinsa ila'anta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk ƙanƙantar ɗan Kwankwasiya da ɗan baki da kunu da ɗan baki da kirci da kowanne irin tarkace, shi dai ya fito ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kaza. To kuma abin da ake mantawa, idan ka ce za ka tona ɗan adam, za ka ci mutuncin ɗan adam, za ka tozarta shi, to sai Allah ya lullaba masa asiri. A dukkanin abubuwan da suka faru sun faru, kuma wannan tozartarwa da suke nema su yi sai ta zama ishara, sai ta zama watan wata rahama mu a gare mu 'yan jam'iyyar APC. Yau gashi shi an rantsar da shi a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa, gashi ga shugaban ƙasa. Kuma abin sha'awa, kai da kai mun wannan tambaya, kana ɗaya daga cikin bayan an rantsar da shi kuka yi fira da shi ta awa guda. To duk abin da na faɗa a baya da kuma abin da nake faɗa a kansa, ya zo ya tabbatar ya yi awa ɗaya ya yi bayanai. To kaga kuma a matsayina na ƙarami Shi yasa na ce me zan she. To amma tunda an samu kwana ko sati 2 ko 3, to yanzu ni kuma shine Allah ya dawo da ni domin in ci gaba da bayyana ra'ayina da kuma ƙarfafa magoya baya na jam'iyyar APC gwiwa cewar in Allah iya da Allah baya kuskure, kamar inda muka faɗa a ƙarshen maganganunmu, in mun yi za mu ce jabbal kalam. Har yanzu ina nan akan wannan bakan. Kuma idan ma wani yana ganin cewar ya ɗauke ta a matsayin wasa, yakan maimaita ta, zai gani kuma za ta tabbata da yadda Allah. Amma dai abin da ya sa yau na zo ne da wani abu da ya faru a Maitama a Abuja a jiya ko shekaran jiya. An yi mitin duk wani mai ruwa da tsaki. Allah ya sa kamar inda suke kafa mana mutane, to mu ma muna da mutane a cikinsu, kuma daga sanda suka hau zuwa har wa'adinsu ya ƙare, kamar inda muke faɗa a kullum cewar in Allah ya yarda muna da kyakkyawan zato a hukuncin da kotu za a yi, za mu samu nasara a kotu ta ɗaya da ta biyu da ta uku. To amma duk abin da suka yi, to in Allah ya yarda za a sanar da mu. Abin da ya faru a taron su, sun yi taro da in ka duba social media, wanda suke TikTok, wanda suke al'amuranku na Facebook, inda ake tozarci da cin mutunci da faɗan magana da wulaƙanci, ni Allah ya sa ban iya ba, amma dai wani lokaci nakan wani ina nuna min a cikin irin wayannan abubuwan har nake gani duk sanda muka ce mun je kotu kuma ga inda aka kwana ga inda aka tashi, har wayansu ƙwayoyin magani ake yi wai mu ba mu da hankali mu je mu sha magani. To wannan abin da na ɗauke shi shine in dai za ka ci gaba da tozartawa da wulaƙantawa da nuna wani bai isa ba da nuna kai shine, to in Allah iya da ƙarshen ka nadama da jin kunya. To amma dai abin da na ɗauki wannan zagi da wulaƙanci da tozartawa da kuma nuna illata wani baya tasiri, domin idan ka ce za ka ɗauko laifin wani ko kuma cewa wane ya yi laifi ko ka faɗi laifin da ya yi tun kana yaro ko tun kana ƙarami, wani idan aka ɗauko laifin da ya yi, in an ce ma wannan mutum yana magana a rediyo ba wanda zai saurare shi, domin abubuwa suna faruwa da dama, kaga an samu wani abu na rashin jin daɗi, zamani ya zo ya canza, za ka ga an samu watan ɗan da ike kashe iyaye, wani ya kashe uwa, wani ya kashe uba, Allah ya kiyaye, wani ya la'anta ta, duk an samu irin waɗannan abubuwan. To idan za ka bincika ka ci gaba da ka riƙa kallon mutane, musamman waɗanda suke zuwa suna cin mutunci, za ka ga cewar in ka duba tarihin zaga irin wannan abin ya taɓa faruwa a gare su. To amma dai ba wannan maganar nake so in yi ba. An yi taro, wannan abin da suka cimma shine daga kan gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa da waɗanda suka ci zaɓe na majalisar tarayya ko sanata banda shi Kwankwaso, da wani mai ruwa da tsaki wanda ya isa, sun yarda za su je wajen Bola Ahmed Tinubu da niyyar yi masa munna, da niyyar sun zo gurinsa su gaishe shi, da niyyar sun yarda za su ba shi goyon baya. A cikin wannan bayani bayan an yi an gama, akwai kuma waɗanda aka naɗa za su zo su yi bayani su ce da Bola Ahmed Tinubu, mun ji 'yan jam'iyyarka ta APC a jihar Kano suna bayanin cewar ka ce za a ƙwace mana kujera a kotu. To kaga wannan duk da ba za ka yi musu uzuri. A cikin taron akwai masu hankali, akwai kuma wanda koda suna da ilimi komai girman iliminsu ba su da hankali irin wannan ɓangaren. Wasu suka ce bai kamata a yi wannan magana ba, in an kai masa ziyara aka nuna ana tare da shi, aka nuna za a ba shi haɗin kai, to ai zai yi tunani da kansa alabashi inda wani taimako ma zai iya musu. Sai wasu suka ce a'a, gara mu fito mu faɗa a gaya musu cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, abokin adawar da suke ganin shine nasu, shi yake faɗa cewar za a karɓi Kano, za a yi kaza, duk waɗannan abubuwa a faɗawa Bola Ahmed Tinubu. Suna neman lokaci, muna jira mu ga sanda za su je. Kuma mu a matsayinmu na masu sa ido za mu gaya wa manyanmu, mai girma gwamna da ɗan takarar gwamna da mataimakin gwamna Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo, Su sanar da shugaban ƙasa cewar ga ko da an zo ga manufarsu. Na biyu, sai suka sake yanke hukunci cewar duk wanda yake bibiyar shari'a, daga 21 ga wata idan Allah ya kai mu, an gama dukkanin shaidu wanda za mu kawo, mun yi mun gama. Su ma daga ɓangaren sun kawo shaidunsu, sun yi sun gama. Abin da ya rage shine za a zo lauyoyi da namu da nasu, kowa zai ce waɗannan shaidun ku kuka kawo da kaza da kaza da kaza, kun yarda da su? Eh, mun yarda da su. Kuma waɗannan su ne kariyarku da kaza da kaza da kaza? Eh, su ne. Abin da yasa duk muke wannan saboda kullum muna kotu, ba labari ake bamu ba, a gabanmu ake yi. Kuma dama doka ta ba da dama ka je ka kalla ka gani. Ni ba lauya ba ne, amma ina fahimtar irin abubuwan da ake domin da Turanci ake, ko muna fahimta. To idan aka yi wannan abin da ake cewa address da kuma adoption, watan bayanai da kuma amincewa da bayanan, to daga nan sai alkalai su ce to za a ba da ranar da za a yanke muku hukunci. To daga zarar an yi wannan, sun tsara za su fito da jajayen huluna, za su fito su yi zanga-zanga, su ce ai kotun sauraron karar zaɓe ba za ta yi musu adalci ba, saboda ka san akwai gwanaye wajen irin wannan zanga-zanga, a tafi INEC, a tafi ofishin DSS, a tafi waye. Sai suka ce a je a yi wannan. To masu hankalin ciki, domin duk inda aka ce da kai an haɗu mutane da yawa, za ka samu masu hankali, za ka samu kuma wanda ba su da fahimta, ba lalle suna da wannan hankalin bayanin ba. Sai wasu ke gaya musu an haka fa akwai matsala. To amma dai abu ya rinjaya cewa a yi koma dai da matsala. To amma dai abin da nake so shi ma, daga ran da aka yi address aka sa ranar da za a yanke hukunci, za mu yi bibiya, za mu saka ido, za mu gani. Amma dai abin da muke gaya wa al'umma shi kima faɗan wannan abin da fallasa shi mun yi ne domin idan aka ga tawaga har da gwamna da mataimakin gwamna an je wajen Bola Ahmed Tinubu, mutanen Kwankwasiya ne da Kwankwaso, wanda suka ce shari'a ba za a yi nasara ba, wanda suka ce su ne, wanda suka ce mu in mun kai ba mu san me muke ba. Yanzu kuma hankalinsu itayi suka yadda akwai hukunci, akwai shari'a, akwai bin ka'ida, akwai abin da za ka yi kuskure kuma za a iya ba wanda yake da ka'ida. To wannan in an gansa a nan, kaga al'umma ba za su yi mamaki ba. Musa Ilyasu Kwankwaso ya sanar, an sanar da shugabanni, an sanar da Tinubu, in ma sun je ko da sun faɗi wannan magana, an san amsar da za a bashi. Na biyu, hikimar kuma fitowa zanga-zanga, an ga abin da ya faru da suka hau mulki. An zo an rushe hakkokin mutane, an rushe kayan mutane, an rushe al'amura na al'ummar jihar Kano baki ɗaya, wanda akwai filin sukuwa da suka fara da shi, wanda matasa sun mutu da yawa, kuma har gobe har jibi ban sani ba, za ka ga mutane yanzu suna ɗiban kayan mutane ana sata, wanda ba daidai ba ne. In ka tafi Daula, har yanzu sun rushe kayan mutane suna ɗiba, wanda kuma jagoran Kwankwasiya ne ya faɗa. In ka je masallacin Idi, an rushe kayan mutane ana ɗiba. To koman daren daɗewa waɗannan gurare da aka rushe to fa zai ƙare. Rayuwa kuma waɗannan matasa da suka ɗebi galima, suka ɗebi kayan sata, to idan kaya ya ƙare wanda yake sun ɗauka ne na ganima na banza, kuma akwai masu su, kuma ko da an je lahira akwai hisabi. To shin me rayuwar waɗannan matasa? Waɗannan matasa zai zama cewar an saka su a hanya marasa kyau, an gurɓata su. To idan aka fito irin wannan zanga-zanga, to waɗannan matasa za su yi amfani da wannan dama su sake zuwa su cutar da al'umma, su ɗebi kayan mutane kamar inda suka yi a Kwari, kamar inda suka yi a filin Idi, a cutar da al'umma. Kaga idan na sanar, in an ga sun fara fitowa, to kaga sai al'umma su ɗauki mataki na kare kansu. Kuma na biyu, mu sanar da jami'an tsaro ko da sun fito zanga-zanga ta lumana, ba ta lumana ba ce, ta zafin wani abu ne a zuciyarsu, suna ganin cewa sun aika abu ba daidai ba, kuma komai zai iya faruwa, bari su ɗauko tashin hankali. To wannan shine dalilin fitowa ta a yau, in sanar da taron da suka yi a Abuja a Maitama, ko mu sanar da su cewar da abin da za su tantauna daga nan har a yanke hukunci na farko, a yanke na biyu, a yanke na uku, ko me za su yi, duk taron da suka yi, to in Allah iya da zan sanar da su.
To, honorable-
Akwai taro ma da suka yi Da wani babban tsohon mai shari'a da kuma wata mai shari'a, haka dai an tattauna, shi ma ina sane da shi. In lokaci ya yi da kuma abin da ake nufi za a yi, shi ma za mu zo mu yi bayaninsa. To irin wayannan abubuwan shi ya sa muka yi shiru, tunda jagoranmu ya fito ya yi bayanan da muka riƙa gayawa al'umma. Wannan shine abin da ya fito da ni a yau.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ka bayyana kusan abubuwa biyu zuwa uku dangane da abin da ya sa yau kake wannan tattaunawa.
Na'am.
Ka bayyana cewar suna shirye-shiryen zuwa don ganawa da shugaban kasa da kuma mika kokon bararsu dangane da shari'a da ake gudanarwa da wasu abubuwa da makamantansu.
Za su yi shari ba? Eh, za su yi shari.
To misali,
cewar mu muke yaɗawa za a karɓa.
A matsayinsa na shugaba, dan sun kai masa ziyarar goyon baya, tunda shine shugaban kasa, a ina gani babu wani matsala ba ne a ɓangaren siyasa.
Ba laifi bane, ba laifi ba ne, amma saka cewar mu za a ɓata mai girma gwamna da mu muna yaɗa muna cewa shari'a za ta bamu, ai gaskiya ne. Yanzu duk ɗan Kwankwasiya da mai hankali da wanda bai da shi, ai za ka gan ya fito gidan rediyo zai ce mu ne ba mu da hankali, ai wannan an yi an gama, Abba ne gwamna. To Musa Iliyasu Kwankwaso da iri na masu hankali da wanda za ka sani shi ma iya fahimtarsa kenan, ai zai fito ice da kai Nasiru Gawuna da Garo is coming. Menene laifi? Ai ba cewa muka yi mun yankewa kanmu hukunci ba. Abinda muka faɗa shine muna kyakkyawan fata kotu ta adalci ta tabbatar mana da nasararmu, kamar inda muka kawo shaidu da kuma abin da muke da'awa da shi. Ba mu muka yanke hukunci muka ce za a ba mu kaza da muna da gwamnati tarayya
Ba ka ganin irin waɗannan kalamai ɗin da kuke yi, watakila tunda suna ganin cewar shi tsohon gwamnan jihar Kano shi ne shugaban jam'iyyar APC, yana da ta cewa a tsarin gudanarwa musamman a ɓangaren jam'iyya, ya sanya suke irin waɗancan kalaman cewar watakila ana so a yi musu sakiyar dabaruwa wajen ƙwace musu wannan gwamnati?
Karka manta, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Kwankwaso ya je Bila ya sadu da Bola Ahmed Tinubu, kuma abin takaici abin da ya fito da bakinsa yake faɗa, ya sanar da Bola Ahmed Tinubu, ya gaya masa cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yanka fulotai, ya yanka Kano, ya sai da kayayyaki kaza, ya yanka kaza. Amma shi da yake faɗan wannan a wajen Bola Ahmed Tinubu, a maganar gwamna lokaci ɗaya suka yi gwamna. Bayan zaɓe na farko Sanata Rabiu Kwankwaso ya zama gwamna, da aka dawo karau na biyu da Bola Ahmed Tinubu, shi Sanata Rabiu Kwankwaso bai samu dawowa ba saboda nuna girman kai da isa da nuna wani bai isa ba. A wannan lokaci abubuwan da aka yi kafin a dawo 2003, Malam Ibrahim Shekarau yana famunan sakatare, ya kira shi ya gaigaya masa magana, ya yi masa transfer, ya mai da shi malamin makaranta, cewar yana shiga harkokin siyasa. Daga baya ya fita ya nemi takara, Allah ya bashi gwamna kuma ya kada shi ya zama gwamna. Na ɗauka a irin wannan abin zai sami ishara, to bai sami irin wannan ishara ba. To irin waɗannan abubuwa da yake yi na izgili na wane bai isa ba, ita ya zo ya gaya wa Bola Ahmed Tinubu. Kuma guraren da yake gaya masa, ya gaya masa cewar an yanka Triumph, an yanka wannan kasuwa ta Rimi wadda ake cewa Shahuci, ya farfada masa gurare da dama da daula. To lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zo, lokacin da Kwankwaso ya ce bai isa ba, lokacin da ya ce ba shi da ƙarfin da lafiyar da zai iya shugaban ƙasa, domin shi ke ba da lafiya.
Ba maganar siyasa ba ce wannan?
A ba maganar siyasa ba ce. Da ya kawo ziyara, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamnan Kano, mun ɗauki Bola Ahmed Tinubu mun zagaya da shi irin waɗannan gurare, ya kuma faɗa abin da ya faɗa na cewa ga manufarsa don a inganta kasuwanci, don 'yan canji suna zaune gurare babu security, a gurare mai kyau, a kasuwa ta 'yan canji mai kyau. Nan kuma tashar mota aka yi, ƙwararru daga jami'a daga ɓangarori da dama aka ce wannan gini zai iya rushewa. Aka ce abin da za a yi tun da lalataccen guri ne a rushe, sai aka ce tun da cibiyar kasuwanci ce kasuwar Rimi, a zo a yi harkar kasuwanci a gurin. Ya kai Bola Ahmed Tinubu a lokacin ana kan yin ginin ya gani. To amma irin wannan abin yake ɗauka yake gaya masa, bai san ya gani ya sani ba, yake girgida kai. Ya kuma gaya masa cewa kada ka yarda da shi, zai kaza zai kaza. Amma Allah da yake shine wahidu qaharu, ya zama cewar duk abin da ya faɗa da ƙiyayyar da ya nuna da abubuwan da ya nuna da cewa ba za a bashi minista ba da sharrin da suka riƙa yi Da wanda suka haɗa baki da Muhi wanda yake ma'aikaci ne na anti-corruption, aka riƙa fito da abubuwa, an yi kaza, maganar dala na nan, maganar waye na, duk wayannan abubuwa aka fito da su don kada Abdullahi Umar Ganduje ya samu matsayi. Sai Allah ya bashi matsayin da ya shige na minista. Sanda nake gaya maka wannan magana ba siyasa ba ce, domin Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya ba su yadda ma a ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama minista ba, sai kuma Allah ya bashi abin da ya zama shugaban jam'iyya. Saboda haka da kasan da ya zama shugaban jam'iyya, kuma kafin ya zaman ai mu mun ɗauki ƙara cewar abin da aka yi mana ba daidai ba ne, mun tafi tribunal.
To amma akwai bambanci.
Kuma idan suna tunanin su za su yi zanga-zanga, ai ba su kai Atiku da Peter Obi ba, ai sun kai ƙara tribunal. Kuma idan aka ce a nan gurin ba a yi musu adalci ba, akwai Supreme Court, sai su tafi su Atiku. Haka a nan Kano idan aka zo aka yanke hukunci sai ya zama ba su samu biyan buƙata ba, akwai appeal, sai su tafi appeal a Kano. Idan nan ma ba su samu biyan buƙata ba, akwai kotun koli. To kai da ka san da wannan, sai kuma ka je ka riƙa tantaunawa kana cewa bari ka zo ka nuna kai zanga-zanga. To amma dai ni daɗin da nake ji da kuma burina shine su fito, ai ga matasan sun ga abin da ya faru, sun ga irin talaucin da aka shiga, sun ga irin tunda wannan gwamnatin ta zo an ga ba a iya yin komai ba, babu wani abu da aka yi wanda za a ce an taimaki al'umma. To idan suka fito, to su da al'umma, mu dai namu mu faɗa ko mu nusar da al'umma idan sun ga irin wannan abu mun sani ko mun ji labari mun gaya musu kuma mun fita. Kuma su ma a baya duk wanda aka zo aka rushe a gurare da wanda aka wulaƙanta da wanda ake tozartawa, duk mun faɗa mun ce idan aka zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso isa ka yaransa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, to idan ya zo za a ga tozarci, za a ga wulakanci, za a ga zagi, za a ga cin mutunci, za a ga kullum ba iya ba. To sai kuma Allah sai ya tattara su, sai ya kama su, sai ya kulle su gam. Nan gashi kun ce gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan an yi aiki sai a ce ai duk abin da aka yi sata aka yi. To gashi Allah ya kawo Abba, shi ma yanzu ya ba da aiki na sama da wajen biliyan 7, kamar inda na gani a jarida, da ruwa da wuta kusan biliyan 10. Amma duk ayyukan da na musu kallo mai kyau, idan mutanen Kano akwai tunani da hankali, wanda a wannan gaba zan kira mu ya kamata ya bincika, don nima ina tunanin kamar inda ke cewa in an ga aiki za a ce sata ce, to nan gurin akwai ta. Domin ka ɗauki daga Dangi zuwa Zaria Road ka ce wai ka ba da wannan aiki wajen biliyan 3, to me za ka yi a wannan gurin da aka yi wannan babban gada aka gyara? Ina za ka yi da wannan kuɗi? Wannan shine abin da nake faɗa. Na biyu, Bola Ahmed Tinubu, na ji Abba Gida Gida da kansa ya faɗa, ya ce za su sayo hatsi don su raba wa mutane. Sai kuma Allah ya daɗa taimako, ba su sayo ba har yanzu. Amma gashi mai girma shugaban ƙasa wanda yake jin kukan al'umma ya ba su naira biliyan 5, da wadda za su bayar da wadda take a matsayin rance, wadda in ka buga waɗannan kuɗi mu a jihar Kano za a kawo mana shinkafa da dawa tirela 140,000. Kaga idan suka ɗauka wannan tirela 140,000, ba wai yawan adadin buhunhunan ba, kaga miliyoyin buhunhuna ne. Ka ɗauka mu Kano miliyan 20 ko 40, idan ka ɗauki masu ƙaramin ƙarfi ko da miliyan 10 ka ba buhun shinkafa da na masara, ai kaga kayi taimako. Kama ɗauka tun da su akwai ƙiyayya, saboda duk in ba ɗan Kwankwasiya ba ne kai ba za a baka wani abu ba, su ɗauka masu ba 'yan Kwankwasiya, ai kaga an rage zafi, tunda suna bin mutane suna ta buge-buge, har yanzu a cikin bala'i suke. Kuma sun je gidan gwamnati duka ake yi. Zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, idan 'yan mutanenmu suka zo, 'yan matasa wanda aka yi aikin da su, wanda suka je suka riƙa dukan mutane, suna kaza, suna buge fosta, suna abubuwa marasa daɗi, wanda su ne daga Iriya Galima aka bar su kawai. Yanzu sun je gidan gwamnati duka ake, 'yan sanda su kore su.
Wai suna cewa ita magana kotun da kuke yi tamkar yadda kuka fige musu kazar, kuka yanka musu kazar wahala ce a 2019.
Na'am. Na'am.
Kuma yanzu ita suka yanka muku, wai kamar kuna yi ne kawai don ku riƙe 'yan jam'iyya.
Ba haka ba ne. Ai kamar inda na faɗa maka, ita shari'a ko ba komai, to tunda an ce kamar haka muke yi, Dan me za su damu har su je su yi mitin a ce a je gurin shugaban ƙasa kai ƙara? Tunda ka san aikin banza muke yi, me na damuwarka? Me kuma na mitin ka ce a zo a yi zanga-zanga ta lumana a ce kotu ba za ta yi adalci ba?
Wai na Musa Ilyas yake samo bayanan cewar an yi wannan zama ne tunda ba da kai aka zauna ba, ba cikin jam'iyyar ku ba, ba ka da wani shafi NNPP.
Ka manta, ka manta, ka manta, Ina da muryar Kwankwason, kana so in saka maka.
A zaman da aka yi ko kuwa?
A'a, shi ya faɗa, ya ce ya turo mana na Briscoe, ina ɗaukar labari a gurinmu. Mu ma mun tura irin na Briscoe a gindinsu. Sai me kuma ka gane cewa na ce da kai ka yadda na Briscoe ba zuwa yi rantsuwa ba, yana cewa ina tare da Ganduje, amma ƙarshe bayan an faɗi zaɓe ya ce Kwankwaso ne ya tura, Kwankwason kuma ya tabbatar.
Su ne za su dinga kawo
To mun kafa irin wayannan mutanen.
Su wane ne kuna ku waɗanda?
Sai mun karɓi gwamnati tukuna, sai mu gaya ma ko su waye, da kan za su fito su yi bayani mutanen.
To amma irin waɗannan bayanai, baka gani watakila za a iya kawo muku bayanai na ba daidai ba, ko kuma ku ɗauka ku tafi a kansa, wanda zai iya baku matsala nan gaba?
Sai an je tukuna mun ga sun yi tafiya, sun je wajen shugaban ƙasa. Idan kuma sun ji wannan labarin ya fito, sun fasa zanga-zanga, ya yi daidai. Mu 'yan faɗakarwa ne, domin idan an zo an yi zanga-zanga an cutar da al'umma, in ban sanar da su ba an cuce su. Nan kuma idan ban sanar da shugaban ƙasa ga abin da za a zo masa ba, an cuce su, an cuci shugaban ƙasa. Sai ya ɗauka da gaske suka zo goyon baya, nan kwa da gangan ne su ba shi goyon baya, in zaɓe ya zo a ci mutunci, kuma suna da kashi a gindi. Wannan shine abin da yake.
An yanke
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi
Na farko dai, kamar yadda ka ce gwamnati ta yi shirin aiki, dama aikin da ta zo da shi shine na ta rushe kayan mutane, ta tozarta waɗanda ta gada. Gwamnatinmu kenan. Wannan ta yi aiki ƙwarai da gaske wajen tozartawa da faɗan abu ba daidai ba a gaban al'umma.
Tozarta ko kuma dawo da abubuwa.
Tozartawa. Ai duk sanda za ka zo ka ce ka ga abu kaza sata aka yi, ko kuma in faɗa ma abin da ya faru. Shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa, shi Muhyi Rimin Gado, kaga ai ya kama kwamishina na watan ayyuka, inda ya ce an ba da biliyan 1 ba aiki ba, kamar sata ne. Kuma ba a yanke hukunci idan ka kira mutum sai ka yi bincike, sai an je kotu, sai kotu ta tabbatar ka ɗauki wannan abin, sannan ka zama ɓarawo. Amma duk sanda yake bayani zai ce an saci kaza. To shi yasa ni ma a wannan gabar na faɗi irin wannan kalmar, na ce ga ayyuka nan an bayar, muna zargin akwai sata a ciki. Kuma a matsayin Muhyi Rimin Gado, akwai program ɗin da na taɓa yi, na ce akwai kayayyaki wanda sun shafi Sanata Rabi'u Kwankwaso lokacinsa aka yi, kuma na ba da shaida, kuma na faɗi yawan kayayyakin, kuma na faɗi ga inda suke. Na ce kuma zan rantse da Alkur'ani, ba ma magana a tafi kotu ta majistire ba, cewar idan wa'annan kaya ba halinsa aka ba na Sanata Rabi'u Kwankwaso ba, zan je in rantse da Alkur'ani. Kaga ba na jin tsoron a kama ni, kuma na san da doka, na san inda doka take. Amma ya fito gidan rediyo a wannan lokaci yana faɗan kalma, wata ilma da kai interview har yake karanta doka, yake cewa ai shi ya san doka ma, a yau idan Musa Ilyasu Kwankwaso izo zai iya kama ni ikulle. To ni ai ba cewa ne ban san doka ba. Kuma yau idan ina da laifi, idan aka ce Muhi ya kama Musa Ilyasu Kwankwaso ya kulle, wallahi ba shi ya kama ni ba.
Kamar ya kenan?
Yawwa, ai ni duk wanda ya zo ya kama ni, ai Kwankwaso ne ya kama ni, ai da shi nake. Wallahi ba na rigima da Abba. Waye Abba?
Amma Kwankwaso ai ba shi ne Kano ba.
Gwamnan Kano, shine gwamna. Duk wanda yake da hankali a jihar Kano an san Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano.
Amma wa al'umma suka zaɓa?
Ni nake gaya maka, kowa aka zaɓa dai, Kwankwaso shine gwamnan Kano na uku. Abba Gida Gida ba abin da zai sai da umarnin Kwankwaso. Kana so ba ka so, wannan haka take. Kana da hankali ba ka da hankali, kana da tunani ba ka da tunani, idan Kwankwaso baya son ka ba za a baka mukami ba. Idan Kwankwaso baya son ka ba za a baka mukamin da za ka iya taimakon al'umma ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Shi yasa duk wani abu da aka yi ma Kwankwaso ne. In an zo an ce yau a kawo Musa Ilyasu Kwankwaso, Kwankwaso ne, ba gwamnan Kano ba ne.
Ita waccan hukuma take aiki.
Balantana kuma Balantana kuma wata ma'aikata Muhi. Abinda isa nake so in sanar da kai, ita ma'aikatar Muhi da aka yi, ai mu ne muka yi dokar. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne yi dokar har aka ba da dama za a yi gayyata.
Kuma ita wannan doka ba ca ta yi Musa Ilyasu Kwankwaso da i mulki a gwamnatin Ganduje ko Ganduje Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko wani nasa shine abin bincika ba. Abin da na fito na faɗa na ce da Muhi a matsayinsa na jami'in hukuma wadda take cin hanci da rashawa, tunda ya ɗauki mutane daga ƙananan hukumi a matsayin wanda ake cewa intelligent, watan mutanen da za su je su kawo masa labari na sirri, ba wai sanin abin yi ba, kawai wani ne zai je ya kawo masa wanda sirrin na gaske ne ko na ƙarya ne. Za a iya gaya maka ga mota gwamnati can an kai ta gareji kaza, je ka ɗauko ta, wani aka ba, sai a kawo masa, sai ya ɗauki ɗan sanda, sai a je sai a kamo mutum, sai a wulaƙanta shi. Sai na ce to tunda akwai irin waɗannan mutane, ni ba zan iya rubuta masa wasiƙa in gaya masa ba. Wasiƙan nan ita ce in shigo gidan rediyo in faɗa Muhi ga waɗansu kadarori wanda aka yi rubda ciki da su, ko a zamaninmu ko kuma a zamanin tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje tamu kenan, ko ta gwamnatin Kwankwaso, ko ta baya, ko ta Abba da ya shiga kwanan nan a cikin wata biyu. Kamar yanzu inda na faɗa na ce na aika masa da goron gayyata ya je ya bi sahun wannan biliyan 3, ban ga abin da za a yi na biliyan 3 a gurin ba. Ya tafi gidan ruwa, akwai miliyoyi da aka ce za a fito da su, ban gamsu ba. Ya je wannan asibitin da aka yi renovation, domin ban san waye dan kwangilar ba, domin yana faɗa a cikin bayanansa ina cewa akwai ka'ida da ake bi, za a yi tanda, za a yi waye. Ni ban ga sanda aka yi tanda za a gyara asibitin wa Hasiya Bayero ba. Kuma duk wanda yake jihar Kano ya san irin maƙudan kuɗin da aka kai aka saka a asibitin watan Isiyaka Rabiu na Zoo Road. Ka zo ka lalata wancan, ka ɗebo ma zargin da nake ko ka ɗebo kayan ciki, ka zo ka saka a nan, ka yi fenti ja, ka nuna cewa an kashe kuɗi, kuma ba wanda ya gaya maka. Har yanzu ban ji an ce wa ga kamfanin ba, kuma waye yi dan kwangilar. Duk da na ga ku da kuka iya social media kuna nuna wani mutum mai alaka da waɗanda da su ma suke zargi a baya. To a nawa aka kashe, a nawa aka yi, kuma me aka yi, kuma wancan asibitin me aka yi da shi? Kaga babu wannan bayani. To shi yasa a wannan gabar ma, bayan kamar inda na faɗa, tunda shi ya san doka, ai dama ni abin da aka aiko min da takarda daga ofishin sakataren gwamnati TETFund, abin da ya ce da ni in dawo da mota duk da ga ka'idojin da na bi. Sai na ga cewar a'a, to ni ban gane wannan takardar ba. Shin a baya tsofaffin gwamnoni, ban ce kan Kwankwaso kawai ba, duk wanda i gwamna yana da dama ibada gwanjan mota, ina da dama ibada kyautan mota, ina da dama, duk waɗannan ka'idar haka ake bi. Har ma a cikin motocin shi kansa Sanata Rabiu Kwankwaso akwai wanda ya ɗiba har da ma kuɗaɗensa, duk kun faɗa a jarida, sama miliyan 300. Kuma da Ganduje ya zo bai ce a dawo da wannan abun ba, domin an bi ka'ida an kuma yi approval an bayar. Sai na ce to wannan takarda bari in rubuta wa sakataren gwamnati. Na saka lauya na ya rubuta wa sakataren gwamnati. Na ce mai girma sakataren gwamnati, ga mota kaza an ba da ita a gwanjo, an bi ka'ida, an yi approval, an biya kuɗi, an ce kuma yanzu in dawo da ita. Amma da ta zo tun da a matsayin scrap wadda ake cewa lalatacciya, na gyara, na kashe kuɗi, ga kuɗin da na kashe. A yi mun uzuri tun da kayan ku ne na gwamnati, tun da ni ban san doka ba, gwamnati ta ce a dawo da ita kamar an soke. To lauya na yana neman a bani dama in cire wannan kayayyaki na motata da na saya, in ba su kangon motarsu. Fakat babu ansa. Kwana biyu ina gaya fa wanda ya san doka ne da oda, saboda rashin tsari da rashin sanin doka. Can gwamna ya ba sakataren gwamnati umarni, watan baban gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso, shi kuma gwamna Abba Gida Gida Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni wajen sakataren gwamnati a rubuto min takarda, a rubuto min, na ba da amsa, na kuma faɗa abin da zan yi, na ce ba zan baya ba, kaya na kurin zan cike da kuma kuɗi na da ita gwamnati na shigar a dawo min da su, da kuma kayan da yake cikin motar su ɗauki abinsu. Sai kawai tunda ya ɗauki yara wanda suka san garinmu, sun san inda nake zuwa, suna zuwa gurina, kawai tana gareji ina jiran amsa, aka je aka ɗauki motar.
Aka je aka faɗa. Da aka zo a bayanansa yake cewa Abdullahi Abbas ya dawo da ita. Ha ina gode masa. Wannan ya yi daidai. Kamar inda Muhuyi ya san doka kuma yake lauya. Ni ban san doka ba, amma ina amfani da kwakwalwata da hankalina, kuma ina amfani da lauyoyi. Sai na ce to ai shin ni ina so zan je kotu, tunda an ɗaukan mun wannan mota kuma na ce a dawo mun da ita in ɗauki kayana, an zo an ɗauka, to an karya min ƙa'ida, kuma a ciki akwai abubuwa na muhimmai, domin zuwa aka yi da bindiga aka ɗauki bakaniken aka je aka ƙwace motar. To kaga bari in rubuta kotu, sai in yi da'awa in gani cewar shin wannan approval da tsofaffin gwamnoni suka bayar har ta zo kan shi Abba Kabir Yusuf ƙarya ce, wadda Kwankwaso ya bayar ƙarya ce, wadda a baya Malam Ibrahim Shekarau ya bayar ƙarya ce, wadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar ƙarya ce, wadda sojoji suka yi ƙarya ce, wadda Rimi ya bayar ƙarya ce, wadda ba Sabo Bakin Zuwo ya bayar ƙarya ce. Sai a tattara sai mu ga cewar idan aka zaɓi gwamna, wani gwamnan zai zo ce da aikin wani ƙarya ne. Kaga idan na samu wannan hukunci, idan Allah ya ba mu dama, idan mun zo mun ƙwace ko mun rushe duk abin da Abba Kabir ya yi wanda Kwankwaso isa shi, kaga babu wanda zai ɗaga mana kara, muna da hukuncin kotu da ta tabbatar mana cewa wannan daidai aka yi. Shi yasa da aka yi wannan sai na tafi kotu. Ga suit number ɗina, number 5K524/2023, High Court Kano. Dan magana ce na tafi ta gwamnatin tarayya, sai na tafi ka a ce wannan muna da alaka da Bola Ahmed Tinubu, sai na kawo ta Kano. Ina jin ma za a fara sauraro ranar 21 ga wata, kuma wanda nake ƙara gwamnan Kano, wanda tun da shi ya rubuto min takarda, da kuma ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Dama in kana ƙarar gwamna za ka kai wa ofishin Attorney General, da abin shari'a shi yake kaiwa. Saboda haka takardata tana ofishin Attorney General, na kai su ƙara. Takardata tana ofishin Muhyi Rimin Gado akan hakina. Ba wani abu nake nema ba. Shin tunda sun ce ni na bi ka'ida an mun approval ɗin Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda Kwankwaso ya sa shi a matsayin gwamna tana soke approval ɗin wani gwamna? Idan wannan abu ya tabbata, zan ajiye judgment ɗina, zan ban musu mota. Kuma idan Allah ya ba mu dama, to mu ma duk abin da suka yi in mun rubuta takarda mun soke, babu wanda zai fito i faɗa a Kano a ce dan me Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya soke wannan abu.
To amma wani zai ce na
Wannan shine abin da yake akwai. Na biyu, tun da shi Muhi bayan ni ya gaggayyaci mutane da yawa, ya karɓi kayan mutane da yawa, wasu duk sun tafi kotu, kamar inda na tafi kotu, har ya kirawo a ƙananan hukumi, ya kirawo ma'aji ma'aji da DPMs, ina tambayar su kuɗaɗe ina suke kai kuɗaɗe. To shi ma ina da amsa. Mai girma Muhi, ita tsari tunda Allah ya sa ka taɓa zama mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, har wata ran ma an taɓa baka riƙo, ka san me ƙaramar hukuma. Ni ma na yi, na san me ƙaramar hukuma. Irin wayannan kuɗaɗe da kake tambaya ina ake kaiwa, to ita ma akwai amsa. Idan ka tambayi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Kwankwaso, kuma idan za ka yi bincike shi ma da Allah muna so, akwai wata miliyan 70-70 wadda a lokacin da ya yi takara ta shugaban ƙasa lokacin ana jam'iyyar APC. To ita ma wannan yana da kyau ka rubuta wannan miliyan 70-70 ka yi bincike a kanta. Abin da yasa nake gaya maka waɗannan abin da yasa nake ai abin da yasa ai gaya masa ake yi.
Me ya faru da waccan miliyan 70 70 din? Eh, amma misali ka ce miliyan 70 70, me aka yi da ita miliyan 70 70 ɗin?
Kuma tunda ai masanin ai ya san abin da isa ai mutane masu hankali ne. Shi fa masanin doka ne, duk bayanin da zai yi zai yi maganar doka. Kuma dokar anti-corruption bata ware ta ce wanda za a bincika sai ma'aikacin ko wanda ya aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Shi yasa nake faɗan wayansu ayyukan. Idan yau na je na bincika kuɗaɗen da aka yi lokacin Kwankwaso, a dole mu ya ba Muhi, ya san aiki, ya san me yake yi. Amma in ka tsaya akan kawai ma'aikacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko wanda aiki da shi ko Ganduje za ka aiki, ai kaga kayi babban kuskure. Shi yasa na ce wayannan miliyan 70-70 da aka bayar, akwai ciyamomi wanda zan faɗa masa kaɗan daga ciki wanda su suka kai kuɗin, suna nan. Idan yana neman su ba da shaida, in Allah iya da za su zo su ba da shaida.
Muna da akwai Mutari Ishaq Ya Kasai, akwai tsohon kwamishina Lamin, shi ma yana ciyaman a lokacin, akwai Kausami, ciyaman ne na karamar hukumar Wudil a lokacin, akwai ciyamomi, akwai Basiru Turaki Kura. Duk wayannan ciyamomi ne lokacin Kwankwaso da aka kai wannan sako. So akwai shaida.
Su za su iya bada shaida kenan na ba da waɗannan.
Su za su iya ba da shaida idan Muhi yana nema sun kai 44. Duk za mu kirawo, za a ba da shaidar wannan miliyan 70, har ma da bidiyo ɗin da na faɗa wanda aka ɗauka, wanda yake cewa da Allah a rufe wannan magana kar ta fita, shi tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso. Duk za mu haɗa har wannan abin mu fito da shi mu bayar. Amma mu ba mun yi ne don mu
Eh, to amma ku ba ku rubuta wa ita hukumar koke akan wannan miliyan 70 70 ba ko kuwa?
shi waye rubuta masa? Ni da aka rubuta min takarda daga gwamnatin jiha na ba da amsa, nake sauraron amsa. Wani kurin ya bashi labari ya zo ya ɗauki mota ta, dan ni na bayi labari ba zai aiki labari na ba tunda ya iya aiki. Wannan shine abin da yake akwai.
Kana nufin ka ce shi labari aka bashi ya je ɗauki waccan mota ke?
To gaya mun, ba sai ya gaya mun ba, in dai da coordination kuma an san aikin gwamnati kuma an san meye gwamnati, ya sakataren gwamnati zai rubuta min takarda in ba shi amsa kuma ban ce ba zan bayar ba, in faɗi abin da nake nema da ƙa'ida ta, ko ba a bani amsa ba, kuma wata ma'aikata a ƙarƙashin sakataren gwamnati ta zo kuma ta ce ta bi wanda aka kaiwa a ɗauka a wulaƙanta direban a je ma a kai shi? An taɓa irin wannan aikin? Ina dokar? Kuma shi da yake ɗaukan 'yan sanda a wannan gaban ma dama mun gaya wa kwamishinan 'yan sanda, kuma za mu rubuta, za mu yi petition zuwa wajen IG. Ba aikin su ne in sun je kame a ci mutuncin mutane ba. Na san kwamishinan 'yan sanda mutumin kirki ne, na ga ina ƙoƙari wajen hana 'yan daba da sauran abubuwa, duk da daba ta dawo a Kano sai addu'a, kwacen waya da abubuwa marasa daɗi, kwacen gari. Kuma don haka shi Bola Ahmed Tinubu i kawo waɗannan kuɗaɗe don a sai wannan hatsi, wanda mun san cewar su wannan gwamnatin ba lalle su saya ba, ba za su ba talakawan ba. To bayan wannan akwai motoci, su ma a ma'aikatarsa suke, su ma an ɗebe su sun yi ɓatan dabo. Shi ma zan gaya masa bincika ma'aikatar Muhi.
A wace ma'aikata kenan? Waɗanne motoci ne?
Akwai Golf station wagon, ita ma ba a ganta ba. Akwai Peugeot 206, ita ma ba a san inda ta yi ba. Akwai Highlander, ba a san inda ta yi ba. Akwai Sienna Toyota, ba a san inda ta yi ba. Da Allah yana da kyau i bincika mana inda wayannan motocin suke. Na biyu, akwai kuɗi da aka bayar sanda aka yi wata samina, wanda aka ba da kuɗi a wannan ma'aikata 2019, wanda aka ce tunda ma'aikatarsa babban ma'aikata ce, ana so a yi tsafta kuma abin ije ƙananan hukumi 44. Kuma ko lokacin gwamnatin Kwankwaso an taɓa irin wannan abin. Za a je lokal gamman ko gidan hakimi ko sakatariya, sai a ajiye wani akwatu. Duk wanda yake da ƙorafi wanda gwamna za a tattaro masa igani, ko na aiki ko na cuta ko na wani abu wanda ake so a taimaka al'umma, sai aka yi irin wannan. To sai aka ce sai ya rubuta ma'aikatar za ta yi irin wannan abin don ya riƙa samun ƙorafi wanda za a taimaki al'umma. To wannan da aka rubuta an ba da kuɗi 7,756,000. Su ma wannan kuɗi sun yi ɓatan dabo, babu su.
Kamar ya sun yi ɓatan dabo.
Ya bincika wayannan kuɗi, ba a yi wayancan ayyukan, babu ko ita ko ɗaya.
Ba a yi waɗancan ayyuka ba da aka ta Kwankwaso.
Sannan bayan an yi wannan box, sai aka kawo shawara, sai aka ce to a je ma a yi ƙananan ofisoshi na anti-corruption. An ce dai an yi a municipal, na shige a wajen gandu, an ce an taɓa yin ofis a gurin, yana nan ko baya nan, an yi dai lokacin gamman biyu ko uku. To wannan kamfani da nake daɗa nana ta Hijira Esan, kwangila ta kai wajen miliyan 600. Dan Allah Muhi, mu faɗa maka muke yi, wai dan ka je ka bincika tun da labari ake bayarwa ko mun samo. Sannan akwai kuɗi a 2020, su ma akwai taro da ake yi na watan cin hanci na duniya, wanda ake yaƙi da cin hanci, kasan akan yi taro duk shekara. To su ma akwai kuɗi da aka fitar miliyan 35,826. Su ma wannan kuɗi ba a yi amfani da su ba wajen wannan biki da aka yi, kuma an nemi kuɗin a hukuma an rasa.
Kuma an gudanar da wancan taro a wancan lokaci ko?
An yi taro ya wuce, amma ba a yi amfani da kuɗin ba, babu.
A taya tun da an yi taro a ce kuma ba a yi amfani da kuɗin da aka gudanar da taron.
To ai ba gwamnatin jihar Kano ce ta yi ba, ta duniya ce take yi. So kaga ko ka ba da kuɗinka ko baka bayar ba, za ka iya halartar taron, amma dai kuɗin da aka fitar ba a yi abin da ya kamata ba. A je a binciko mana wannan kuɗin, Malam Muhi. Mu mun ji labari gaya maka muke, kuma na gaskiya muke faɗa, ba zuwa muke muna abu da ka ba.
Akwai kwamiti da gwamna ya yi saboda inda za a riƙa kaiwa 'yan makarantar da Kwankwaso ya ɗauka ya kasa biya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta hannun mai bayi shawara, akwai wani jarma shine SSA scholarship, ya zama advisor daga baya. To kusan duk makarantun da suke Najeriya, Paris, China da sauran gurare, daga baya an yi kwamiti an haɗa su da Muhi, ana bibiya, ana zuwa ana biyan kuɗaɗen nan. Duk da wannan gwamnatin ta ce ta tantance mutum 1,200, ta ɗauki 800 ta tantance. Hanne ƙalubale na ce kada a kai su ruɓaɓɓiyar jami'a, domin mun san akwai consultancy wanda ake cewa a ba da ɗan kuɗi a samo jami'o'i irin na je kana yi ka, wanda ake biyan a dala 500 ko 1,000, nan kuma a zo a caji gwamnati dala, a ce kuɗin da ake biya dala 5,000 ne. To za mu zo mu bincika waɗannan, akwai jami'o'in da ya kamata na faɗe su, za mu ga in sun ɗauka sun tura wannan jami'o'in ne na boge na 'yan kaɗan wanda ba masu tsadar da aka ce za a je a koyi ingantaccen karatu ba, kamar inda shi sakataren gwamnati suka ba da shawara suka yi recommending ga makarantun. Na biyu, irin wannan abubuwa da ake na samina wanda aka je wannan Oktoba, to akwai allowances da ake bayarwa da sauransu. To akwai abubuwan da kuɗi suka ragu 20,670,600. Shi ma da Allah Muhi bincika mana ina waɗannan kuɗaɗe suke. Kuma duk abin da aka yi, mu a matsayinsa na wanda ya san doka kuma yake aiki da ita, kuma yake faɗa cewa Musa Ilyasu Kwankwaso ma in ya zo nan za a kulle shi. To Musa Ilyasu Kwankwaso baya jin tsoron ɗauri. Ɗan siyasa ka ɗaure shi ya yi rikakken laifi wanda iyalai na za su ji kunya, shine matsala. An ɗaura Rimi, an ɗaura Sawu Bakin Zuwo, an ɗaura duk wani babban ɗan, duk ɗan siyasa ba ɗaure da ba ɗaure shi ba bai kai ɗan siyasa ba. Mu ma mun yi laifi a siyasar muna ƙanana, an kai mu an kulle, so ba wani abu ne laifi ba. Kuma idan ma ka kulle, muna da tarihin waɗanda suke kulle. Lokacin da aka shiga tsanani zaɓe imatso, na faɗa na ce wannan abin da aka yi na canjin kuɗin nan ba a yi wa talaka adalci ba, domin ɗan adam mantawa yake yi. Na fito na yi bayanin nan a gidan rediyo, mutane suna zuwa suna kwana da kuɗinka a cikin banki, amma ba za ka iya samun cash ba, sai ka je ka yi da ƙyar za ka samu 5,000. Aka shiga masifa, mutane suka riƙa mutuwa. Na ce in Allah iya da wannan Emefiele inda ita inda i cuce mu sai Allah ya rama mana. Yau ko jiya ne na gani ina jin Emefiele gashi yana gamza kuka a kotu. Wa zai ji tausayin Emefiele da irin mutane irin su? Ina Bawa, shi ma anti-corruption ike ya a EFCC ike, ya fi su Muhi fawa. Yau ba a ma san inda yake batun da aka kamo shi, ba a jin labarinsa. Ina Magu, kana jin labarinsa? Shi ma ciyaman ne na EFCC. Ina Lamurde, kana jin labarinsa? Shi ma ciyaman ne na EFCC. Ina Farida Waziri? Alhaji, dan ka zo ka ce za ka wulaƙanta mutane, za ka tozarta su, ko ba akan gaskiya ba. Kuma abin da na faɗa ni a kullum, abin da yasa nake ƙalubale, in dai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai fito a gidan rediyo ko gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce Ganduje da mutanensa sun yi sata, to ni ma sai na faɗa su ma sun yi sata, barayi ne.
Eh, amma misali fito da idan Wataƙila su duk irin waɗannan abubuwan idan sun faɗa suna fito da hujja su ce gashi an yi abu kaza.
Abin da isa abin da to hujjan me? Bari ni ina da hujja. Ni bari mu baka hujja. Ni bari mu baka hujja. Kwankwaso da ka gani, Sanata Rabiu Kwankwaso ma'aikacin gwamnatin jihar Kano ne, kuma matsayinsa da mukaminsa shine assistant director. Sai ka yi assistant director za ka yi deputy director, kai director, kai permanent secretary, shine ka ƙure. To shi assistant director irin ta yi tafi harkar siyasa. Ka san dai assistant director a lokacin da yake assistant director ba za ka iya samun kadara ta miliyan 12 ba a ƙasa, babu, tun da garinmu ɗaya. Duk waɗannan 'yan karan kaɗa miya, 'yan babakere, 'yan aribta, 'yan wanda ba san Kwankwaso ba, mun san babu. Allah ya ɗaga Rabiu Kwankwaso ya zama ɗan majalisar tarayya, ya zama deputy speaker lokacin Babangida. A lokacin ita majalisar ba ta aiki ba, aka rushe. Daga baya aka sake buga siyasa, Allah ya sa ya zama gwamna. Yau ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi dafur, ya yi kaza, ya yi kaza. Idan ka je ka duba kadararsa, mutumin da in ka duba duk wannan mukamin da abin da yi kwata-kwata, magana kake ta shekara 20 zuwa 25 zuwa 30. Mutumin da bai da miliyan 10 shekara 30, amma yanzu bai san adadin kadararsa ba, gidan da yake ciki.
Ya ce bai san adadin kadararsa.
Ina wa ya santa? Allah bai sani ba. Allah bai san wata kadara ba wallahi.
To Alhaji, sai ka zo ka raina mutane ka ce wa na ɓarawo. Ni a nan ake rigima da ni. Ni abin da nake buƙata shine na yi siyasa na gama, kawai bari in zo na yi zaɓe na ka da kai, bari in taimaki al'umma, kan ma in taimaki kowa, in taimaki magoya bayana, shikenan fakat. Amma inda za ka zo da magana wa na ɓarawo, to kai ya sunanka? Haka kurin sai wanda yake mai suna ja ko gafiya ko bera, sai kuma ya zo ya gaya wa ɗan ƙaramin bera, babban bera. Ka san irin katon beran nan wanda ake cewa a ƙauye muke kiran sunansa ne dinka. Sai beran dinka kuma sai ya samu ɗan ƙanƙanan bera, ɗan ƙiri, sai ya ce da kai kayi kaza. To mu irin wannan ita ce ba ma so. Idan ka ɗauko magana ayyuka cewar ya yanka fili, ya yi kaza, ya yi kaza, shi ma duk ya yi. Kuma na faɗa na ce akwai white paper tana nan. To wannan na fara gaya masa ne, suna da yawa. Akwai wata naira miliyan 30 ita ma da huɗu wanda aka ce za a giggina, za a yi wa kansuloli samina, ita ma a nan gidan ne. Kansulolin dai namu ne har yanzu, wasu sun sauka, wasu sun sake ci.
Ba yi ba kenan?
Ba yi musu samina ba. Su ma kuɗin an fitar da su daga ofishin akanta janar.
Kuma an fitar da wancan kuɗaɗe?
Duk muna neman irinsu, akwai su da yawa. Za mu zo karatu saboda za mu riƙa gaya masa ga irin kuɗaɗe, ga inda matsala take, ije i binciko. Shi nasa a matsayinsa na jami'in tsaro ai ba mai mata matani ba ne, wanda matani zai gaya mutane?
Ya, amma misali idan ya binciko ya ga wani abu ya kamata a yi wa al'umma bayani.
A'a, ina nufin To ni in na yi bayani, In na yi bayani sai ka zo ka yi mun.
Ai, ya musu bayani. To Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, lokaci ya cin mana a wannan tattaunawa, ƙasa da mintuna minti 1 rage mana. Gashi kuma a cikin daƙiƙu kaɗan nake so kai bayani dangane da ministocin nan da aka naɗa a matakin jihar Kano, da ake ganin jihar Kano nan da ake gani ta ba wa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u masu rinjaye tun daga zaɓen cikin gida na fidda gwani har ya zuwa zaɓen shugaban ƙasa, amma kuma ta rabauta da ministoci ƙanana guda biyu. Suna ganin cewar ba ci gaba bane kuma ba a yi dan a taimaka al'ummar jihar Kano ba. Ya ka kalli wannan?
To ai wannan fahimta fuska. Ministoci guda biyu ka faɗa, mun gode Allah, mun gode wa Bola Ahmed Tinubu. Ni abin da na ɗauka shine mun yi ministoci guda biyu, mun yi guda ɗaya, mun yi Kwankwaso a matsayinsa na minista na defense. Da ya zama minista na defense, sai ka gaya mana barikin sojoji guda nawa ya gina a Kano. Mun sake wayansu ministocin guda biyu, kowanne sai ka ɗauko shi sai ka yi assessing, shin da ake ma maganar ministan nan kowanne me ya yi wanda ake ganin cewa yanzu idan aka ba mu ƙanana mun yi asara. Kuma idan ka ce babban minista da ƙaramin minista, wannan wani abu ne ake tsarawa daga gwamnatin tarayya. Sunan Abdullahi T Muhammad Gwarzo Honorable Minister for State. Kaga duk abin da ya shafi ayyuka a jiha, Abdullahi Tijjani Gwarzo shine zai kula da ɓangaren jihohi 36. Duk abin da ya shafi gwamnatin tarayya, wani babban guri da za a yi wani abu, shine babban minista na gidaje ɗan giwa. Wannan ina Katsina, wannan ina Kano. Zan ba da misali, sai aka ce za a ɗauki wasu garuruwa ko wata jiha guda biyar inda za a yi gwajin gidaje na gwamnatin tarayya. Ko ba komai, T Gwarzo a matsayinsa na ƙaramin minista na jiha, jihohi guda 36, zai saka da Kano. Amma shi a matsayinsa na babban minista ba lallai ya ɗauko magana jihar Katsina ba, sai ya tafi wasu guraren da ka ce ya yi son kai, ba mu ci gaba ba. To wannan shine fa bambanci. Kuma kuɗin da ake ba minista babba shi ake ba minista ƙarami.
Allowance ɗin su kenan.
Wannan kawai rudu ne na mutane. Abin da muke buƙata kuma shine wayannan ministocin da aka saka, T Gwarzo shugaban ƙaramar hukuma yayi, mu ne kyakkyawan zato, daga nan ya zama algon, daga nan ya zama mataimakin gwamna, kuma yanzu ya zama minista. Kaga mu ne kyakkyawan zato na ƙasa zai amfana. Kaga mu a gurinmu sai mu ce ai yafi. Sannan ita kwamishina ta yi tana ma'aikaciyar lafiya, har ma aka bada umarni aka ce tunda ta yi aiki da Ganduje a kore ta daga aiki, tunda ma'aikaciyar gwamnatin jiha ce, likita ce, kuma ana buƙatar likita, amma suka cire ta daga payroll da wasu malamai, wani barista limamin masallaci na Rijiyar Zaki da wani limamin masallacin Malam Lawan na Fage. To su ma Allah zai ɗaukaka su, sai Allah ya ɗaukaka ta sai ta zama minista daga kwamishina. Kaga za ta taimaki mutanen yankinsu na Kano ta Kudu. Kuma ko Kawu Sumaila ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, amma ya yaba mata, ya ji daɗi da aka kawo wa wannan yanki nasu na kudu. To in ka zo kana ta wannan wanda yake faɗa, wannan ra'ayi ne na mutane, ko ya je ya faɗa abin da zai faɗa. Amma kar ka manta, bayan waɗannan ministoci guda biyu, to Bola Ahmed Tinubu Ya ban mana shugaban DSS, ɗan Kano ne. Ya an zo an yi mukami na deputy senate president, an kawo Kano, Barau I Jibrin. An zo an yi babban kwamiti wanda ya fi kowanne girma a majalisar tarayya na kasafin kuɗi wanda ake cewa appropriation, an ba Abba Kabir Bichi. An zo an sake ɗauko kuma, sannan akwai mukamai da dama irin board board da za a saka mutane 'yan Kano, wanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya, zai ɗebi mutanenmu da yawa 'yan Kano a ci gaba da sawa. So wanda bai sani ba ne yake ihu.
To, Lokaci ya cinye mana.
Mu mun gode Allah. Kuma da ai 'yan Kwankwasiya ne suke nema, da ba su samu ba ne ta ba su da zanga-zanga da zuwa gurin Tinubu kai korafi.
To masauraro, a nan muka zo ga ƙarshen wannan.